Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Zaɓen abokin zama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A yau za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a jawabinmu na sirrin miji na gari, wanda idan ba ku manta ba a darasinmu da ya gabata na jiya mun tattauna ne a kan matsayin saurayi na dalilin da zai sa ya yi aure, inda muka kawo muku muhimman abubuwa da ginshiƙai wanda ya kamata a ce duk wani saurayi ya bi su kuma ya san su. To a yau insha Allahu za mu ɗora a kan zaɓen abokin zama, samun mace da ta dace da rayuwar namiji da namijin da ya dace da rayuwar mace abu ne da ya fi komai wahala a wannan lokaci da muke ciki. Kamar yadda na faɗa a baya, barin Allah, yin gaggawa da son zuciya su ne suke sanya yawancin ma'aurata kuskuren zaɓen abokin zama. Bayan mutum ya yi ta addu'a, to zan ba da wasu ‘yan dabaru da nake ganin suna da kyau mutum ya kiyaye kuma ya bi su. Na farko, zama nagari. Mace ko namiji yana da kyau su zama irin abin da kullum kullum suke addu'ar Allah ya ba su. Idan kina son samun miji nagari, to ke ma ki yi ƙoƙarin ganin kin zama ta gari. Hakan nan kai ma, domin mazan kirki na matan kirki ne. Idan mutum ya bi Allah da sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallama ya kuma tsarkake niyyarsa, sai Allah ya sauƙaƙa masa kuma ya sassauta masa jarrabawa. Domin za ka iya zama nagari, amma sai kuma a jarabce ka da abokin zama ba nagari ba, wanda wannan ma yana daga cikin gwajin imaninka na zamanka nagari ko na zamanki ta gari. Sai mataki na biyu, wanda da yawan mutane ba sa bin waɗannan hanyoyin wurin zaɓen abokin zama. Idan ba mu manta ba, tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa lokacin kakanninmu za ku ga ana yin auren haɗi, wanda ‘ya'yansu wane zai ce, zo ka nemi ƙanwar abokinmu wane, ko kuma mahaifin wane zai ce, zo in baka ‘yata wance, ko kuma ƙawar wance za ta ce, zo in haɗa ka da ƙawata wance, ko aboki wane ya ce, zo ka nemi wata yarinya da na sani ai za ku dace, wanda a yanzu mutane sun guji irin wannan auren kuma suna ƙyamarsa sosai. Amma dai bari in warware muku tufkar. Duk wani wanda ya ce zai haɗa ka da wata, ko duk wacce ta ce za ta haɗa ki da wani, to akwai abin da suka gani a tsakaninku da suka zama ɗaya. Domin shi ya zauna da wane ya san halinsa, ke ma ya zauna da ke ya san halinki. To irin wannan haɗin in har aka samu aka yi aure, abu ne mai wuya ku ga an rabu ko an samu matsala a cikinsa. Domin shi mai haɗin akwai tsoro a ransa, wanda in ya san ɗaya a cikinsu ba na ƙwarai ba ne ba zai yi haɗin ba, saboda duk in ta kai ta dawo laifin a kansa za a ɗaura. A ce kai ne ka ce in auri wance, ga shi na aure ta ba mutuniyar arziki ba ce. Shi ya sa duk mai haɗi sai ya yi dogon nazari da tunani kafin ya yi wannan haɗin. To shi ya sa abu ne mai wahala auren haɗi a samu matsala a cikinsa. Sannan kuma auren haɗi da mutunci ake yin sa, domin shi wanda ya yi maka nuni da yarinyar ta iya yiwuwa mutum ne da kake ganin girmansa, ko wacce ta ce ga wane zai neme ki, mace ce da ke ganin mutuncinta, to ko me za su yi da kiyayewa za su yi. Ba sa son kamar yadda aka yabe su aka faɗi alkhairinsu har aka so haɗin alkhairi su ba da kunya. Sannan kuma in kun lura, auren Nana Aisha da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama auren haɗi ne. Haka ma wasu daga cikin matansa, ganin kyakkyawan halayen matan ake yi sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema ya aura.
Kuma alhamdulillahi an yi kuma an dace. Hakan nan sahabbai da yawa in suka ga mutumin kirki suna cewa ya zo su ba shi auren 'yarsu, ko kuma su je su nema mata miji wanda ya dace da kansu. Shi ya sa aurensu yake cike da mutunci da daraja da kuma ƙima. Kuma abu ne mai wahala auren ya mutu, kamar yadda kakanninmu suke yin auren haɗi sosai da sosai, kuma aurensu yana kaiwa tsufa har mutuwa. Sannan kuma auren haɗi yawancinsa ba a ɗaukar lokaci ba ka ga an yi auren ba, saboda hankalinka zai zama a kwance ne, saboda akwai wanda ya yi kyakkyawan sanin halayen wannan yarinya, ko kuma wanda ya yi cikakken sanin halayen wannan mutumi, wanda dogon bincike ma ba za ka sha wuyan yinsa ba. Shi wanda ya yi haɗin zai faɗa maka rabin halayenta ko kusan duka halayenta, iyaka kuma kai ka je ka binciko naka, sai ka ga komai ya zo cikin sauƙi da farin ciki. Domin idan mu'amala ne wannan wanda ya yi haɗin yake yi da niyyar, to tunda ba mu'amalar soyayya ba ne, tabbas za ta buɗe masa halinta, wanda shi kuma saurayinta za ta ɓoye masa, ko ba haka ba? To shi ya sa auren haɗi ke da kyau kuma ake samun albarka a cikinsa. Kuma in an yi maka haɗin wani sai ka ga ashe ma wane ya fi ni sanin macen da ta dace da ni, ko ashe yana da yarinyar arziki haka a kusa da shi ban taɓa saninta ba, ko ashe wance tana da mutumin kirki da ta sani haka a tare da ita. Gaskiya haɗin da ta min alkhairi ne, ga shi na samu nutsuwa, da kuwa na rasa wa zan aura. Kenan furtawa mutanen kirki na kusa da kai niyyarka na alkhairi zai iya kawo maka maslaha a cikin damuwarka, kuma za su taya ka zaɓi. Haka in mace ce, ɓoye cewa ba ki da wanda za ki aura ba sauƙi zai kawo miki ba, amma ki furta ma wanda ya dace sai a iya yi miki hanyar arziki. Abubuwan da mai son haɗin aure zai kiyaye. Kamar yadda muka sani ne, haɗi yanzu an mayar da shi abin kunya, domin kowa yana ji da kansa, yana ganin wayewa ne da har ya isa ya ce wai ga wata na nema na aura. Domin kowa yana ji da kansa, yana ganin wayewa ne da har ya isa ya ce wai ga wata na nema na aura. Wani ma sai shaiɗan ya shiga sanya masa abu a ransa, ko dai an shirya wata maƙarƙashiya ne da sauransu. Haka ma 'yan matan yanzu, tana ganin ai idan aka yi mata haɗi da wani, tamkar farin jininta bai kai ta samu miji a ƙashin kanta ba ne, ko kuma ai wulaƙanci ne da tozarta ta. Wato abin alkhairi sai ya koma na tsiya, wanda kuskure ne yin wannan tunanin kuma ba abin kunya ba ne sam. Don haka masu yin haɗi ya kamata su kiyaye duk wani abun da zai kawo jin cewa kamar haɗin na wulaƙanci ne, wanda abun shi ne idan namiji ne yake neman mace, to za ka iya cewa ga wance nan ya nema, amma ita macen kada ka sake ka faɗa mata ka turo wane ya neme ta kawai, domin za ta ji cewa tallanta ake yi, ba kowa ba ce za ta iya karɓan hakan ba a wannan zamanin, duk yanda kuwa take son ta yi aure. Wato in ma ka takura namijin, shi dai ya zo a matsayin mai son ta, amma kada ya ce turo shi aka yi. Sannan kuma kiyaye duk wani abu da zai kawo gori ko cin mutunci, domin akwai mutanen da in sun yi haɗi to kuma fa suna son jin duk wani abun da ke faruwa a cikin tafiyar, har ma suna son wuce gona da iri da zai jawo wulaƙanci. Ko da ɗaya a cikinsu yana jawo ka a ciki, to ka rinƙa rage shiga cikin harkokinsu. Haka ke ma musamman in maganar aure ya fara yin nisa, duk abin da ba a saka ki ba kada ki shiga, domin wasu har su rinƙa faɗin ai wance ta yi min butulci da sauransu. Duk da wasu suna yi, ka yi haɗin kirki sai ka dawo abin wulaƙantarwa. To ko ma meye kai don Allah ka yi, sai ka cire hankalinka daga wurin. Kuma kada ka taɓa warware ladanka ta hanyar yi wa ɗaya daga cikinsu gori don yana samun alkhairi sanadiyyar haɗin, har ma wani abun ya koma hassada da sauransu. Sannan kuma Kiyaye bakinka, wato kada ka kwashe kaf sirrin yarinyar ko sirrin yaron ka faɗa, domin ka ba su dama ne na in sun daidaita su yi aure. Kada kuma ka takura shi a kan dole-dole sai ya amshi wannan haɗin tun da ka yi. Shi ya sa na ce kada a furta ma macen, domin idan mace ce mai soyayyen kuɗi ko ba ta son shi, idan ta ji ya tara abin duniya sai kawai son ya zo mata, ta zama masa duk yanda yake so, sai kuma bayan aure ya ga ashe su mutane ne mabambanta. Don haka ka bar shi ya je ya gwada hankalinta, tarbiyyarta da sanin ya kamatanta. Idan sun daidaita shi kenan sai ka yi farin ciki, idan kuma ba su daidaita ba sai ka roƙi Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare su. Sannan kuma yin addu'a, idan har za ka yi haɗin aure to fa kai ne uban tafiyar. Addu'a a gare ka ya zama dole. Haka ke ma ki yi ta addu'a ya sa yanda kika yabe ta kika shaide ta, to Allah ya sa kada ta kunyata ki. Allah ya sa ta yi biyayyan aure yanda wannan mutum zai ci gaba da mutunta ki. In namiji ne ya yi ta addu'a kada yarinyar ta ba shi kunya. Wanda hakan na da amfani yawaita yi musu addu'a a kan lamarin. Don haka in ka kai Munzali kuma ga ka da 'yan mata da yawa amma ba ka nutsu da su ba, kana jin wasi-wasi ka rasa wa za ka aura, to ka nemi aboki mutumin kirki ka ce a bincika maka wacce yake ganin za ku dace. In kana son dangi za ka iya cewa mahaifiyarka ta nema maka ko a cikin 'ya'yan ƙawayenta, amma kada a faɗa ma maman yarinyar da yarinyar, a bari ka ganta tukunna, in ta yi sai ka yi magana. Domin iyaye musamman mata sun iya yanke hukunci in suka so abu. In aka ce ba ta yi ba, idan aka ce ba ta yi ba, ko yarinyar ta yi maka amma halayenta ba ku fahimci juna ba, to wata uwar ma sai ta rinƙa rusa maka kuka, ta ce za ka kunyata ta ka zuba mata ƙasa a ido. Shi ya sa maza ba sa son haɗin iyaye sam, saboda abin da zai jawo da na sani. Don haka sai a bincika wurin abokai mata da ake mutunci da su ko wani malami, sai Allah ya sa a dace. Wani lokaci haɗuwa da yarinya a titi ko namiji kawai a shiga maganar aure ba wani dogon sanayya ko bincike ya jefa mutane da yawa cikin matsala. Tarbiyyar mata da mazan yanzu haƙiƙa ya samu matsala ainun. Shi ya sa na shigo da maganar auren haɗi, domin akwai mata na gari masu yawan gaske, sai dai su suna ɓoye ne a cikin gida tare da iyayensu, domin sun ba su tarbiyya ba sa sake da su, ba ka ganin su kullum a titi. Na banzan yawanci su ne masu kyau, masu tallan kansu kullum a titi. Shi ya sa sai wanda ya san su ne zai iya haɗa kai da su. Haka ke ma na ƙwarai ɓoye kansu suke yi, wani ko motsin shi a unguwarsu ba a ji. Kada ki ƙi amsan haɗin da wani ko wata ke son yi miki saboda girman kai. Ku yi addu'a kawai, su sanadi za su yi, amma ko ba a hannunsu ba za ka haɗu da abokin zamanka. Babu mai zuwa gare ka ta hatsari, kowa nashi zai aura. Ina roƙon Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi, amin. Zan dakata a nan, sai a gobe insha Allahu za mu ɗora da ci gaban darasin. Allah ya datar da mu, amin.